Sunna mai hedikwata a garin Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ina ƙara yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yau ne muka buɗe karatun tafsiri ran 2 ga watan Ramadan, a yau kuma gashi muna ranar 25 ga watan Ramadana. Muna roƙon Allah ya anshi ibadar da muka gabatar. Bayan haka, ina so in yi amfani da wannan damar in jawo hankalin junanmu akan abubuwa kamar haka. Na ɗaya, yin aiki da abin da muka saurara na ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Daga lokacin da muka fara karatun zuwa yau, ba abin da muke karantawa sai ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. To ina roƙonmu don Allah, don girman Allah, mu yi ƙoƙari abin da muka saurara to mu sa shi a cikin aiki. Na biyu, mu yi riƙo da tauhidi, ma'ana kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai, kada mu haɗa shi da kowa wajen bauta. Na uku, riƙo da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam a fagen koyon addini. Na huɗu, ina kira zuwa ga al'ummar musulmi akan mahimmancin haɗuwar kan al'ummar musulmi da nisantar rarrabuwa. Kun ga wannan rarrabuwar tana cutar da mu, tana cutar da addininmu, tana cutar da yankin da muka fito amma ba mu sani ba. Duk ƙungiyoyin nan an bi an mana abin da ake kira divide and rule, an rarraba kawunanmu don a ji daɗin yadda za a jagorance mu. Rabuwan nan kuma babu alkhairi a cikinta. Allah mai girma da ɗaukaka ya gargaɗe mu a Ƙur'ani, ya ce wala takunu kallazina tafarraqu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Sai Allah ya yi mana gargaɗi ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, ku al'ummar musulmi kar ku kasance kamar wa'inda suka rarrabu, waktalafu, suka yi ta saɓani a tsakaninsu, min ba'adi ma ja'ahumul bayyinat, bayan kuwa hujjoji da dalilai sun zo ma al'ummar musulmi. Sai Allah ya ce mai a ƙarshe? Wa ula'ika lahum azabun azim. Kaga wa'inda suka rarraba kawunan su ɗinnan, to suna da wata irin azaba wacce take mai girma. Kai ka keɓe kanka ne ka ce banda kai? Kaga gargaɗin da Allah ya yi mana. Gargaɗi na biyu, Allah ya sake ce mana innal ladzina farraqu dinahum.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum, lalle haƙiƙa kaga waɗanda suka raba addinin su, wa kanu shi'a, suka zamanto daban-daban, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lasta minhum fi shay'in, ba ka cikin su da komai. A wata ƙira'ar, innal ladzina faraqu dinahum, kaga waɗanda suka rabu da addinin su, ba ka cikin su da komai. Innama amruhum Ila Allah, al'amarinsu yana gurin Allah mai girma da ɗaukaka.
إلى الله.
Kaga ita ma wannan ayar ta hana mu rabe-rabe da rabuwa. A wata ayar Allah ya ce mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce kuma ku yi ma Allah da'a, kuma ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. Sai ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa jayayya tsakaninku, kai ka ja, ni in ja, waɗancan su ja, wa'innan su ja. In kuna munaza'a fatafshalu, za ku watse. In kun watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfinku zai tafi. Da ƙarfin yawan da kuke ganin kuna da shi, da ƙarfin dukiyarku, da ƙarfin ƙwararrunku, da ƙarfin masu dukiyarku, da ƙarfin sarakunanku, da ƙarfin malaman addininku, duk yanda kuke da ƙarfi, ƙarfin zai tafi. Sai Allah ya ce to in kuna so ku zauna lafiya, wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna. Kai kai haƙuri da ni, ni in haƙuri da kai. Inna Allaha ma'a sabiri, lalle haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Akasin wannan, Allah ba yi tare da waɗanda ba su da haƙuri. Bari in raɓa ma waɗannan ayoyi wani hadisi guda ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku an tada'a alaikumul umamu kama tatada al'akalatu ala qas'atiha. Faqalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulallah? Qala bal antum yawma idhin kathir walakinnakum gutha'un ka gutha'is sayli wala yanza anna Allahu al-muhabata fi suduri aduwikum minkum wala yaqdhafanna Allahu al-wahna fi sudurikum. Faqalu wama al-wahn ya Rasulallah? Qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sauran kaɗan taron ƙungiyoyin kafirai za su yi rubdugu a kanku, za su yi maku diran mikiya, za su yi maku kifa ɗaya ƙwala, irin kalmar nan ta yara in ana koɗi, to haka za su yi maku. Sai wani mai tambaya ya ɗaga hannu ya ce amin ƙillatun na hannu yau ma'izin ya Rasulallah, a lokacin mu al'ummar musulmi ba mu da yawa ne ya Rasulallah? Sai manzon Allah ya ce bal, mas'alar ba ta rashin yawa ba ce, antum yawma izin kasir, a lokacin kuna da yawa, walakinnakum gutha'un ka gutha'is sayli, sai dai yawan naku irin yawan tarkacen nan ne da mamakon ruwa yake jayowa. In kana so ka gane fassara hadisin da kyau, idan aka yi mamakon ruwa ka zo wajen drainage, magudanar ruwa, za ka ga ya jawo totuwan masara, tsohon batir, leda, abin rake, waye. To in ya je wata sarƙaƙiya sai ruwan ya wuce.
Sai bar wannan cunkoson dattin, to kwaso su ka zuba a gabanka. Wannan abun ba zai tuwo a gida ba, ba zai taki a gona ba, ba zai amfani ba. To haka al'ummar musulmi za su kasance, ga yawa, amma yawan yashi ne, ba siminti, ba zai gini ba. Wannan yana ma wannan hasada, wannan yana jin haushin wannan, wannan yana cin mutuncin wannan, wannan yana zagin wannan, wannan shi ya ma wani sharri a gurin aikin shi aka kore shi, wannan shi yake mai bibiyar yi mai sharri, wannan kaza, aikin kenan. To idan musulmi suka zama haka, to matsala za a samu. Wani dattijo ya fahimci mutuwa ta zo, ba zai rayu ba, yana da 'ya'ya guda 10. Sai ya tara 'ya'yan guri guda, ya yi masu nasihohi kuma ya yi masu wasiya. Sai ya ce kowane ɗa kuma cikin yaran ya samo sanda guda ɗaya. Kowa sai ya samu. Sai ya ce to sandunan nan guda 10 a ɗaure su guri guda. Sai aka ɗaure. Sai aka ce a ba ƙaraminsu ya karya sandunan guda 10, ya kasa. To kila dan shi ƙarami ne, wanda ya fi shi girma ya karya. Har aka je kan babban na 10, ba wanda ya iya karyawa. Sai mahaifin ya ce to a kwance sandunan, kowa ya ɗauna shi ya karya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kowa ya karya tashi sandar. Sai mahaifin ya ce to haka misalin ku yake, in kuka haɗe kuka dunkule guri guda, ba mai iya karya ku. Amma in kuka zama divided, kuka rarrabu, not unite, ba a dunkule kuke ba, ɗan ƙanƙanin lokaci za a karya ku, ai kace-kace da ku. Saboda haka ya zama wajibi mu yi la'akari da wannan. Na biyar, lallai ne al'ummar musulmi su ƙara mai da hankali akan shiga cikin siyasar ƙasa tare da jagorancinta. Ma'ana kuma in an shiga ɗin, to a samu jagorori masu addini, domin ai abin da ake so shugaba ya karewa al'ummarsa abubuwa guda biyar ne. Na ɗaya, ya kare masu mutuncinsu. In an ce mutunci, tun daga zagi, zunguri, duka, kisa da wani abu mai kama da wannan. Shugaban jama'a, gwamna ne ko shugaban ƙasa, ya karewa al'ummarsa mutuncinsu. Na biyu, ya kare masu hankalinsu. Duk abin da zai sa a shigo da kayan maye cikin ƙasa, to shugaba ya ɗau duk matakan da zai ɗauka a daina shigowa da su. Na uku, ya kare masu dukiyarsu da ɓarawon zaune mai sayan kayan sata, da ɓarawon tsaye mai ɗaukowa, da ɗan 419, da duk wasu gurɓatattu. Shugaban al'umma ya ɗau mataki ya tabbatar da ya hana wa'innan abubuwan a cikin ƙasa baki ɗaya, ba zai bari a yi ba. Mun gane wannan? Sannan ya tsarewa mutane nasabarsu, ma'ana a samu ingantattun alƙalai waɗanda suka san abin da suke yi, masu ilimi, wanda kada su zo su riƙa sawa ana ɗaura aure idda ba ta kare ba. A samu ‘'ya'yaye na ƙwarai. Na ƙarshe, ya tsaya tsayin daka ya tsarewa mutane addininsu. Inna dina inda Allahi al-Islam. Wannan yana daga cikin abin da ake so ya zamanto shugaba ya karewa talakawansa.
Kenan kaga ana bukatar a samu shugaba mai hangen nesa, mai hankali, mai tunani, mai tausayi, wanda ya damu da damuwar mutane. Na shida kuma, wajibi ne gwamnatin tarayya ta sa ido akan ɓata garin 'yan Najeriya da ke dillancin safarar shigo da makamai cikin ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. Ma'ana, abinda zai baka takaici, yanzu duk bindigogin da ake amfani da su a ƙasar nan, 'yan fashi su samu bindigogi a hannunsu, ɓarayi bindigogi a hannunsu, kidnappers bindigogi a hannunsu. Ta ina ake shigo da wa'innan kayan ne? Muna da jami'an tsaro a boda, ga custom, ga immigration, ga NDLEA, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga su a boda, ga su a tashar jirgin sama, ga a tashar jirgin sama, ga su a tashar jirgin ruwa, ko ina suna nan. Wai ya ake ne ake shigo da irin wa'innan kayan? Babban abin da zai baka tsoro ya baka takaici, jami'in gwamnati, gwamnati ta ɗau mutum aiki, babban mutum mai mutunci, ta ba shi wadataccen albashi, ta ba shi gida na alfarma, ta ba shi masu gadi, ta ba shi mota ko motoci a gidan shi. Duk inda zai je ga jami'an tsaro ƙanana tare da shi, amma don kwaɗayin ɗan abin da za a bashi na cin hanci, sai ya bari a shigo da abubuwan da zai cutar da ƙasar shi. Bai kishin ƙasar, bai kishin al'ummar, bai kishin yankin da ya fito, baya duban matsayin ƙasar, ya ɓata ƙasar, ya ɓata sunan ƙasar, ya tara wani abin da bai taka kara ya karya ba. Irin wa'innan jami'an gwamnatin masu wannan ɗabi'ar su ne bayan sun gama aikin gwamnatin, ɗan abin da ya tara ta hanyar rashin gaskiya, ɗan ƙanƙanin lokaci zai ƙare ya koma ya zama abin tausayi. Don me? Domin abin da ya tara ɗin ba ta ingantacciyar hanya ya tara shi ba. Bahaushe na cewa garin banza a farau faran wofi yake ƙarewa. Haka kuma a ɗauki mataki akan masu safarar ƙwayoyi. Yanzu abin da zai baka takaici game da ƙwayoyin nan, sai a zo a shigo da ƙwayoyin nan ta boda, kamar yadda ne misali a haɗa kai da gurɓatattun jami'an tsaronmu a shigo da kayayyakin, a rarraba su jiha-jiha. In an zo a jihohi, kowace jiha akwai diloli masu sai da wa'innan kayayyakin. Kuma in an raba an sayar, a rarraba ma masu sayarwa a kemis kemis ko pharmacy wa'inda ake sai da kayayyaki, su zo su aje suna sayarwa. An san suna sai da wa'innan kayan, amma sai su riƙa samun ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, a ba masu anguwanni, a ba dagatai, a ba hakimai toshiyar baki, a ba jami'an tsaro. Su jami'an tsaron nan su ne ran da duk NDLEA za su kawo farmaki a duba irin waɗannan abubuwa, su za su faɗakar da su, yau fa za mu yi baƙi. Saboda haka ku yi hattara, in akwai wani abin damuwa a kemis ɗinku ko a famasi naku, to ku yi sauri ku ɗauke, ku gusar da shi, kada su zo su kama ku. Kuma jagoran al'umma ne. Wannan ya zama wajibi a ɗau matakan gyara wa'innan. Haka kuma ya zama wajibi gwamnoninmu masu albarka da ke faɗin arewacin ƙasar nan da su ɓullo da tsarin koyawa matasa sana'o'i. Don me? Domin kowa ya sani ɗimbin yaran da ke gama digiri, masters, doctorate, diploma, NC, duk ɓangarorin nan, Gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi ba za su iya ba su aiki ba. In ma yaranmu sun zauna suna jiran gwamnati ta iya ba su aiki, to suna ruɗar kansu ne. Ita ce gaskiyar magana. To amma ya za a yi a magance wannan damuwar? Gwamnoninmu na jihohi su tsaya tsayin daka a riƙa koyawa matasa sana'o'i daban-daban. Wannan shi zai hana ainihin yara zaman banza a halin da ake ciki. Yaro ya gama digiri, ya gama masters, shekara 5, 7, 8 yana zaune a gida ba aikin yi. Anya wannan abun hankali zai yarda da shi? Na gaba, zaburarwa da hukuma ta musamman da ke hana ta ta'ammuli da ƙwayoyi. Na faɗi wannan a baya, ma'ana ɗaukan mataki akan wannan, domin wa'innan ƙwayoyi manya na sha, yara na sha, duk ana gurɓatar da hankalin mutane. Yanzu wani kwamishina ɗin a ma'aikata, misali zan yi, ma'aikatan da ke kewaye da shi sun san mashayi ne, to ba za su kawo mai fayil ya minuting a cikin wata takarda ba, sai sun bari ya bugu, ya su ce bari su kai mai yanzu yana buge. Yana zuwa kawai ya duba, bai duba da kyau ba, kawai ya maka hannu. Gwamnati ta asara na ɗimbin miliyoyin kuɗi don bai sa hannu ba sai da suka tabbatar ya fita cikin hankalinsa. Kira ga 'yan majalisunmu, dattawa da majalisar wakilai, wa'inda ake kira House of Representative, ya kamata su tsaya tsayin daka, su mai da hankali, su sa ido akan abubuwan da yake faruwa a majalisa, wanda sun tabbatar in sun sa hannu ko sun goyi baya zai cutar da yankin da suka fito. Ya kamata wakilanmu da ke majalisu a jihohi da majalisar wakilai a ƙasa da dattijai su kula da wa'innan abubuwan, domin sau da yawa ana cutar da wannan yanki namu, amma sun kasa tsayawa tsayin daka su dubi abin su yi magana. Wani kawai ɗumama kujera yake a zaman majalisa, sai a ce ai House of Rep wane tun da ya je ba a taɓa ganin shi ma yana magana a speaker ba, yana maganar a kawo wani abun ci gaba a yankin da ya fito, ko kuma a kawo wani abu da zai cutar da yankin da ya fito, bai magana ba. Wannan wajibi ne, kuma wajibi ne al'ummar musulmi su mai da mahimmanci ƙwarai na haɗuwar ko dunkulewar al'ummar musulmi, kamar yadda na faɗi a baya, musamman iyayenmu malamai, tare da nisantar kace na ce ko cin mutuncin juna.
Na'am.
Daga cikin abin da yake bani tsoro, yake bani mamaki, yau inda wani malami zai kuskure akan wata fatawa ko akan wani bayani, sai ka ji wani malami daga wani guri sai ya fito a midiya yana aibanta wannan malamin, yana cin mutuncin shi, yana jahiltar da shi, yana nuna bai san abin da yake ba. Amma malamai magabata managarta ba haka suke majunansu ba. Abinda suke yi, idan suka ga wani ɗan uwansu malami mai wa'azi ya yi kuskure, sai su ɗauki takarda, sai su rubuta mai takarda bisa girmamawa da jan hankali, ba tare da cin mutunci ko wani abu mai kama da wannan ba. Su ce, "Akaramakallahu, mun ji ka amsa fatawa, ka ce kaza, ka ce kaza akan kaza, amma a guri kaza an ce kaza, an ce kaza, ga hujja, ga dalili." Secretly za su yi abun ba tare da mabiya sun ji wancan malami ya faɗi ba ko wannan ya faɗi. Amma yau wai malaman sun mai da abun kamar abin burgewa ne. Wannan ya fito a midiya ya ci mutuncin wannan, wannan ya fito a midiya ya ci mutuncin wannan, wannan ya fito a midiya ya ci mutuncin wannan. Wannan ba ɗabi'a ba ce kyakkyawa. Wani babban malami a Borno ana ce mai Mustapha Gwani, lokacin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya bayyana yana wa'azi, sai aka zo irin masu soke-soke suka ce Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ɓullo da wani sabon abu, yana tara maza da mata yana masu wa'azi. Kan wannan, Mustapha Gwani sai ya rubuto ma Shehu Usman ɗan Fodiyo takarda a waƙe da Larabci, kuma bis da girmamawa. Sai da ya fara gabatar da girmamawa, ya ce: "Alaika minna tuhuyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina, ayabna Fodiyo qum anzur ulal juhala li'ilmihim yafqahuna ad-din wa ad-duna, famna ziyarata niswanin liwa adika iz hal rijali bi niswanin kafashaina." Yayi ta rubutu har ya kai ƙarshe da Larabci a waƙe, sai ya aiko ma Shehu Usman ɗan Fodiyo. Shehu Usman ɗan Fodiyo da ya karanta bayanin shi ya gani, kaga tun daga farkon kalma "alaika minna tuhiyatin mubarakatan", a wannan wasiƙa zuwa gare ka mai albarka da girmamawa wadda ta shafi turaren almiski mai daɗi da kuma sukari, abu mai zaƙi, ba cin mutunci, ba zagi, ba aibantawa. Bayan da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya karanta, sai ya miƙa makanin shi Abdullahi Gwandu, ya ce ga wani matashin karatu irinka ya aiko da nasiha, karanta ka gani ka ba shi amsa. Shi ma Abdullahi Gwandu sai ya ɗauki alƙalami ya yi rubutu. Shi ma cikin rubutun shi ba zagi, ba cin mutunci. Sai ya fara da cewa: "Ya ayyu hadha alladhi qad jaa yarshuduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna, nasaka juhudaka lakin laita tu'zirna wa qulta subhana hadha kana buhtana, inna ash-shayatin in ja'u limajlisina hum man yabuthuna su'al qawli dugyana, lasna nukhalidu bi niswanin wa kayfa wadha kunna nuhadhiru lakin qultu sallamna, in kana dhaka walakin la usallimu an yutrakna bil jahli hamlan kana yu'zina." Haka shi ma ya rubuta mai a rubuce, ba zagi, ba cin mutunci. Don Allah, don girman Allah, don me malamanmu masu albarka ba za su ɗau irin wannan tsarin ba da irin wannan yanayin, su riƙa yi ma junansu nasiha, maimakon a fito a rediyo? Rediyon nan fa ko tashoshin nan na yaɗa labaran nan, musulmi na gani, wa'inda ma ba musulmi ba na gani, suna ganin yadda muke cin mutuncin junanmu. Don Allah, don Allah, don girman Allah, iyayenmu malamai, ku daina wannan ɗabi'ar, ba ta da amfani. Kuma muna kira ga gwamnoninmu masu albarka da su haɗa kai su tayar da kamfanonin da ke arewacin ƙasar nan domin mutane su samu aikin yi. Ga kamfanoni nan a Kaduna sun ruguje, wasu a Kano, wasu a Gombe, wasu a Bauchi, wasu a ina ne, duk kamfanonin sun ruguje.
Inda za a haɗa kai a tada kamfanonin nan, to mutanenmu ba za su rasa abin yi ba. Kamar wata 2 baya ko 3 muna Potiskum, ɗan uwa Sheikh Ibrahim Halil ya zo mun da wata jarida, yana nuna mun shugaban ƙasa zai buɗe kamfanoni wajen guda 70 a jiharsa, sababbin ma'aikatu. Mu nan gashi ma'aikatun namu duk sun ruguje, kuma gwamnonin nan namu suna taron gwamnonin arewacin Najeriya. Don me gwamnoninmu masu albarka ba za su tsaya ba su yi tunanin ya za a yi a tayar da wa'innan kamfanoni don yanda mutanenmu za su samu abin yi? Haka kuma ya kamata, yanda Allah ya azurta mu da ƙasar noma, ya kamata gwamnoninmu su yi tunanin haɗa kai da kamfanonin taki, a riƙa producing ɗin taki wadatacce wanda za a rabawa manoma akan farashi mai sauƙi don su samu damar yin noma. Kuma gwamnoninmu su shigo da injina na noma na zamani wanda za a riƙa rabawa manomanmu don a samu yin noma cikin sauƙi. Haka kuma muna roƙonsu da su haɗa kai a tayar da bankin nan da ake kira Bank of the North. Abin damuwa, lokacin abin nan gwamnan Central Bank wani Soludo da ya gabata, a lokacin da ya leƙa ya ga irin tattalin arzikinmu mu 'yan arewa, ya gane duk bankunanmu ba mu da hannun jari mai yawa a ciki, sai ya ƙullo da wani abu da ake kira gazawul fikiri, bari a yaƙe ku a ilmance. Sai ce duk bankin da bai da hannun jarin da ya kai biliyan 25, to is not a standard bank. A wannan lokacin bankunanmu na arewa gaba ɗaya wajen 12 suka yi merger, suka haɗe guri guda, sannan aka samu Unity Bank guda ɗaya. Shi ma Unity Bank ɗin a ƙarshe yau inda za ka leƙa hannun jarin da ke ciki ba namu ba ne. An raba mu da Bank of the North, shi ma Unity Bank ɗin a yau ba namu ba ne. Ya kamata gwamnoninmu na arewa, ko da da karo-karo, gwamnan Gombe ya kawo hannun jari ya sa mu jihar Gombe na biliyan 2, gwamnan Sokoto ya kawo biliyan 2, gwamnan kaza ya kawo, ai karo-karo a haɗa a tada Bank of the North. In ko ba a yi haka ba, wallahi an yi abin kunya. Su Sardauna suka yi wa'innan ayyuka, yau a wayi gari babu wa'innan abubuwa. Allah ya sawaka. Kuma ya zama wajibi gwamnonin arewa su yunƙura akan batun wutar lantarkin Mambila. Me ake ciki? Kamfunanmu ba za su tsayu ba, ba wuta ba ruwa. Mambila aka zo za a yi zaɓe 2019, manyan mutanen gwamnati suka fito suka ce aikin wutar lantarkin Mambila an gama a ce 75%. A midiya, a jaridu aka faɗi wannan. Allah ya ƙaddara sai aka ɗauki ɗan jihar Taraba, Sale Mamman, aka ba shi minista na power. Da ya zo yana fira da 'yan jaridu, aka yi mai tambaya, ya ce to shi gaskiya tsakani ga Allah, manoman da ke da gonaki a gurin ma ba a biya su kudinsu ba, bare a ce an share gurin, ballantana ma a ce an fara aiki. Wanda wutar lantarkin nan inda an yi ta, da yanzu matsalar da muke da ita ta wutar lantarki a arewacin ƙasar nan, da yanzu an wuce gurin. Ya zama wajibi 'Yan arewanmu, sanatocinmu, sai na gama, ka cire kawai. Sanatocinmu da 'yan House of Rep namu da gwamnoninmu, wallahi alhaki ne a kansu, dole ne su tashi su yi magana a kan wa'innan abubuwa. Wai ina labarin ruwan teku da Umaru Musa 'Yar'adua ya fara jawowa zuwa arewa? An bar maganar. Wai ina maganar rijiyoyin mai da aka samu tsakanin Gombe da Bauchi, wanda shugaban ƙasa ya zo da kanshi ya yi kwamishin? Daga ranar da aka yi magana zuwa yau ba a sake waiwayar abun ba. To wajibi ne a tashi a yi magana akan ire-iren wannan abubuwa. In muka yi shiru, kullum yankin da muka fito yana cutuwa, amma mutanenmu kawai gani suke mulkin da suke a kai da 'yan kuɗin da suke samu, su ta gine-gine, su sai motoci masu tsada, su gina ma 'ya'yayensu gidan garari, su gani suke shi kenan. Amma babu wanda zai magana akan wannan. Kuma ya kamata shugaban ƙasa a matsayin shi na musulmi ya samar da wata hukuma ta musamman wadda za ta riƙa ba shugaban ƙasa da mataimakinsa shawara akan harkokin addini. Domin gwamnatin Jonathan da ta gabata ya yi irin wannan hukumar, shi da ba musulmi ba, kuma ya yi almajiri school. Almajiri school ɗin nan ana so ne a tattara yaranmu almajirai da suke barace-barace a gidajen karuwai, a tashoshin motoci, a gidajen mai, a kan hanyoyi, a koyar da su karatun allo kuma a haɗa masu da ilimin zamani. Gwamnatin da ta gabata ta Janar Buhari, har aka shekara 8 aka gama ba a waiwayi wannan ɓangaren ba. Ya kamata tun da wannan gwamnatin shugaban ƙasa musulmi ne, mataimaki musulmi ne, to ai ya kamata a samar da wata hukuma mai zaman kanta wadda za ta riƙa yin magana akan abin da ya shafi addini. Bayan wannan, akwai wani abu da nake ganin inda ƙungiyoyin addini za su yi da mun samu mafita. Me nike nufi? A ce kowace ƙungiyar addini gwamnati ta kira shugabannin kowace ƙungiya ta tantance malaman ta masu wa'azi, yanda za a nisanci zage-zagen nan da cin mutuncin juna. Haka kawai sai ka ga wani malami ya je ya kafa kyamara a ɗakin shi, ya zagi wanda ya ga dama. Ka ga yaro ya fito, duk manyan nan namu na arewa wai ba wanda ya kuɓuta daga zagi. A fito a zagi mai alfarma sarkin musulmi, a zagi General Ibrahim Badamasi Babangida, a zagi General Muhammadu Buhari, a zagi wani, a zagi wani, a dubi manyan malamai a riƙa zagin su, ana aibanta su, wai kawai gaba ɗaya ba wanda ya isa ya fito ya magana. Ni ban san irin wannan ɗabi'a ta mu ba. Yanzu dubi wata fitina da aka ƙirƙiro mana da gangan, wai a ce jihar Kano sarakuna biyu, sarakuna biyu. Yanzu in kuna duban midiya, kowa cikin sarakunan nan biyu ya ce zai hawan sallah, kuma an zira ido, kuma da gangan aka creating ɗin wannan fitinar. Kuma wa'innan mutane fa 'yan uwan juna ne, 'yan uwan juna. Shi mai martaba Sunusi Lamido Sunusi a hannun mahaifiyar Aminu Ado ya girma. Mai martaba marigayi Sarkin Kano Ado Bayero shi ya sa shi makaranta. ‘Yan uwan juna ne fa, kamar uwa ɗaya uba ɗaya, gida ɗaya, wannan ɗa wannan jika. Sun zo sun haɗu, an bar su suna ta hayaniya, wai duk arewacin Najeriya ba wanda zai ce wannan abun da ake kuskure ne, a dakatar da su su daina wannan. Kuma ta dalilin wannan faɗan da suke yasu yasu za su kashe martabar sarautar gidan da gidan ma baki ɗaya. Inda akwai mafaɗa da za su faɗi masu gaskiya, cikinsu kowa ya ta yi sarautar nan officially, ya shiga cikin tarihi. Shi Ado ya shiga cikin tarihi, ya taɓa yin sarautar nan. Shi ma Sunusi Lamiɗo Sunusi ya shiga tarihi. Don me manyanmu na arewa ba za su zo su tsaya tsayin daka ba, su tsaya kai da fata, a shiga tsakani, a ce to ku in ba za ku a sasanta kanku ba, ku koma gefe, duk kun shiga tarihi, bari mu ɗauki wasu cikin ƙannanku ko ‘'ya'yanku a sa wani ya zama mai sarautar, a wuce gurin, a daina wannan hayaniyar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin.